Abin da ya faru da ita, na fita sakamakon ba a ci komai ba tun safe. To da na je na dawo, na zo na kawo musu abin da za su ci.
Me ka kawo musu?
Na kawo musu gari gwangwani huɗu. To da na kawo musu, sakamakon wannan ɗin da suka ci ɗin, to dama yunwa ta riga ta ci ƙarfin su, tun da dama ba abin da zan ci ɗin na fita. To sakamakon wannan hakan shine cikin ta ya kulle mata, kuma ya sanadiyar tafiya lahirarta.
Wallahi mun fito ne saboda tsadar rayuwa da aka shiga ciki. Yara mun bar su ga sunan ƙanana, kowa kukan yunwa yake yi, an rasa me za a ba su. Da haka sai muka ga ya dace, ina za mu kai kukan mu, mu ɗauke ta mu kai fadar babanmu, gwamnan mu mai girma Abba Gida Gida, da ya taimaka mana, a taimaka wa mata.
Wasiƙa ce buɗaɗɗiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin tunatar da shi dangane da irin wahalhalu da matsaloli da matsananciyar rayuwa da mafi yawancin 'yan Najeriya suke ciki, musamman sakamakon cire tallafin mai. Yanzu bincike ya nuna cewa kusan sama da rabin 'yan Najeriya, ko in ce maka kashi 75, kusan ba sa iya cin abinci sau uku.
To masu kallon mu, wannan wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ta biyo bayan yadda suke daɗa shiga cikin wani hali a sakamakon yadda ko a baya-bayan nan wasu marayu daga unguwannin GRA Ɗorayi suka fito zanga-zangar lumana, wanda a yayin wucin ziyara suka gudanar da jawabansu kamar haka da ma makasudin fitowarsu waccan zanga-zanga.
Sunana Habiba Sulaiman Umar.
Ga kunan na gan ku kun fito, ga abubuwa kala-kala a hannunku. Wani yana yunwa za ta kashe mu, wannan yana cewa gashi gashi dai abubuwa. Me yasa kuka fito ga ku dukkaninku mata?
Wallahi mun fito ne saboda tsadar rayuwa da aka shiga ciki. Yara mun bar su ga sunan ƙanana, kowa kukan yunwa yake yi, an rasa me za a ba su. Da haka sai muka ga ya dace, ina za mu kai kukanmu, mu ɗauke ta mu kai fadar babanmu, gwamnanmu mai girma Abba Gida Gida, da ya taimaka mana, a taimaka wa mata da matasa gaba ɗaya, kowa ya zama maraya a cikin Kanan nan.
Ga ku akan titin Ja'in, yanzu ina kuka dosa?
Gidan gwamnati.
Ku je ku kai ƙara.
Mu je mu kai kukanmu. Eh, za mu kai kukanmu inda za a share mana hawayenmu.
Ni sunana Maryam Abdullahi Muhammad.
Me za ki ƙara?
Abin da zan ƙara a kai, za mu kai kukanmu ne ga gurin gwamna, shine ubanmu, uban jagoran jihar Kano. Muna neman tallafi akan a dube mu da mu da 'ya'yanmu, yunwa duk za ta kashe mutane. Gashi nan ka gan mu, kai shaida ne, da kwalayenmu da tafiya mun baro yara kukan yunwa, masifa, oman wanki, komai yayi wahala. To muna kira ga mai girman gwamna da ya kama mana ɗauki a cikin wannan tafiya, a taimaka mana. Mu ba wai muna so a ba mu kyauta ba ne, a'a. Idan ana siyar da abinci ₦10, to muna so a raba mana shi ya da ₦5.
Amma tsadan nan ai ba wai iyakacin nan ba ne, kusan duk ƙasar ne, za a iya cewa duk duniya ma.
Haka yake, ko ina ne, amma kuma kowa a kan shi yake magana. Mu muna magana ne akan 'yan jihar Kano.
Yanzu me kuke buƙata ku 'yan
Tallafi muke nema na a kawo mana ɗauki, abinci idan ya zo a raba shi rabi, a ba mu rabi, mu biya kuɗin rabi, rabi kuma tallafi ne gwamnati ta bayar. Kamar abin da nake nufi, abin ₦100 ya dawo ₦50, kaga an tallafa mana.
Ƙasa ya ba da tallafi, ai ba jira kuke yi na ku tallafi?
To ai shine muka fito muke kukan cewa mai girma gwamna ya ba mu namu kasan.
Ba ku naku kenan. Baba, me zaki?
Yau abin da na kawo kuma, ina da yara maraye guda huɗu a gabana. Kan ga girma, gashi ya zo girma, ba ƙarfin samuwa, yara na ta faɗuwa, mama abinci abinci. To shine nake so a taimaka mana, abin da za mu ce da yaya shi ce kuka na kenan.
Haka zalika, a hannu guda, a wannan mako da muke ciki ne aka sake samun wani abu na ban tausayi bayan da wata matashiya ta rasa ranta a sakamakon cin garin kwaki da ta yi, ita ma dai a nan Kano. Kuma dai ga ƙarin hasken da iyayenta suke suma dangane da wannan jarabawa da ta same su.
Sunana Mahmud Abdullahi, mazaunin Rimin Hanza, ɗan tsakiyar Rimin Hanza.
To me ya faru da wannan yarinya ta?
Wannan ne abin da ya faru da ita, na fita na tafi nema na, sakamakon ba a ci komai ba tun safe. To na fita nema na, to da na je na dawo, na zo na kawo musu abin da za su ci.
Me ka kawo musu?
Na kawo musu gari gwangwani huɗu.
Garin me?
Garin rogo.
Kwaki?
Eh, na kawo musu gwangwani huɗu. To da na kawo musu, sakamakon wannan ɗin da suka ci ɗin, to dama yunwa ta riga ta ci ƙarfin su, tun da dama ba abin da zan ci ɗin na fita na bar gidan. To da na je na kawo musu, to sakamakon wannan hakan shine cikin ta ya kulle mata, kuma.
Kuma ya sanadiyar tafiya lahirarta.
Amma lokacin da cikin ya kulle, kun nemo likita ko kuka ta asibiti?
Lokacin da cikin ya kulle, mun nemo likita, ya zo ya duba ta, ya musu allurori da komai a gida, tunda su su huɗu ne yaran daman gaba ɗaya. Allah ya sa ita ce ta galabaita daga ciki, ita babbar. Wajen ƙarfe 1 na dare Allah ya karɓi kayansa.
Amma wannan gari kai ma ka ci?
Ni gaskiya ban ci ba, sakamakon garin ba shi da yawa. Ni kaina ma saboda yaran nake tausayi, sai na bar musu, ni na haƙura, saboda sakamakon ba zai ishe mu ba.
Tun safe ka ce ka fita?
Eh, tun safe na fita. Eh, ƙarfe magariba na dawo, ba su ci abinci ba. Da suka zo kuma suka samu na dan kawo musu dan wannan garin suka taba, da suka taba kuma sakamakon saboda rahin yunwa ta ci ƙarfin su gaba ɗaya yaran. To wannan yarinya Allah ya karɓi kayansa.
Ke ya kake jin wannan al'amari a yanzu?
Wannan al'amari a yanzu ba na jin daɗinsa, domin hankali na ta yake. Dan na farko ba da abin da zan ci a gidan nan, ko da ƙwayar gero ban da shi a nan gidan nan, ba da cin yau, ba da na gobe. Ga kuma gidana, in ka zo dole za ka tausaya min, don domin ni abin tausayi ne.
Ita yarinya ya sunanta?
Ita yarinya Firdausu sunanta, shekarar ta 13.
Akwai wani roƙo ko kira kai da kake ga mahukunta don ganin sun kawo muku ɗauki?
Ina roƙo da mahukunta don ya kamata ɗin su taimaka mana, domin mu talaka ne, kowa ya kallaci yadda rayuwa take ciki. Mu talaka ne, ya kamata a tallafa mana mahukunta, tunda muna cikin wani hali, abinda za mu ci da ƙyar muke samu. Na wata rana ma in abin ya yi daren kure haka za mu kwan a gidan nan ba mu ci ba, sai mu kwana 3 ma ba mu ɗora tukunya ba.
Hajiya, ya sunanki?
Sunana Sadiya, mahaifiyar Firdausi wacce ta rasu sakamakon sun ci garin kwaki. Allah ya mata rasuwa. Mun ci gaba ɗaya mu, ita kaɗai Allah ya mata rasuwa, su kuma sauran gaba ɗaya suka galabaita sakamakon shi ciki ya ɗau yunwa. A taimaka mana saboda Allah da Annabi. Mahaifinsu ba shi da ƙarfi, sai na yi wankau ma tukunna nake samun wani lokacin nake ciccikawa nake ba su abin da za su ci. Kuma wankau ɗin in na yi, al'umma ma ba kasafe suke baka kuɗin ba, sai in ta aiki, sai in sati sati biyu wallahi ban samu kuɗin ba, sannan sai na samu in ganganta wani ibani abincin ma yana jin tausayi na, wani kuma kuɗin zai bani in zo in ganganta in ba su. Mahaifin ba ƙarfi, baya wuce 500 ike samu, in ta jujjuya kuɗin in rasa yanda zan da su ga tsadar rayuwa. A taimaka mana saboda Allah. Dan kuma yaran su su shida ne. To muna roƙo ga masu hannu da shuni, al'umma Annabi, su taimaka mana da abincin da za mu ci, sakamakon gashi nan yaran ko makaranta ba sa zuwa, ba boko ba islamiyya, sakamakon babu ƙarfi. A taimaka mana saboda Allah da Annabi.
Wasu daga cikin dalilan da isan yaki na haɗakar ƙungiyar fararen hula ta fitar da wannan sanarwa, wato wasiƙa ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Har ma jagoran tafiyar, wato Kwamar Ibrahim Waiya, ya yi ƙarin haske akan makasudinsu na fitar da waccan sanarwa ko waccan wasiƙa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Wasiƙa ce buɗaɗɗiya cibiyar bunƙasa cigaban al'umma da wayar da kai da ake ce Citizens for Development and Education, CDE, ta rubuta wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin tunatar da shi dangane da irin wahalhalu da matsaloli da matsananciyar rayuwa da mafi yawancin 'yan Najeriya suke ciki, musamman sakamakon cire tallafin mai. Ba mu ce cire tallafin mai wani abu ba ne na illa ko ba ma goyon bayansa, musamman saboda abin da yake ɗauke a cikinsa na abubuwa na badakala na cin hanci da rashawa. Amma abin da ake magana shine a yayin da gwamnati ta ɗau irin wannan mataki, ya kamata a ce kuma a gefe ɗaya akwai wasu matakai da aka ɗauka wanda za su magance irin abin da wancan cire tallafin man zai haifar. Yanzu bincike ya nuna cewa kusan sama da rabin 'yan Najeriya, ko in ce maka kashi 75, kusan ba sa iya cin abinci sau uku. Kuma mutane da dama wanda suke da abin hawa, musamman kamar motoci, sun ajiye su, ba sa iya hawa saboda tsadar man fetur. Kuma wasu da dama ba sa iya zuwa wajen aiki kwana 5 a sati. Wannan duka ya sami saboda maganar tallafin man fetur. Babu wani wanda ya ce gwamnatin tarayya ba za ta zo da matakai na yadda za ta iya inganta tattalin arziki na ƙasa ba, musamman saboda halin da muka san ya shiga a baya. To amma dai kuma ya kamata 'yan ƙasa a kalle su, domin shi talaucin da a yanzu 'yan ƙasa suka samu kai zai iya zama ya zama sanadiyyar da ta'azzara abin da ya shafi batu na tsaro a ƙasa, domin dama tuni Akwai matsaloli na tsaro, kuma akwai ƙalubale sosai na tsaro, wanda kuma duk inda aka ce akwai tsaro yana da nasaba da batu na talauci da batu na rashin aikin yi, domin mafi yawancin matasa da suke shiga cikin wannan tsarin irin wannan matsaloli ne suke jefa su ciki. Saboda haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta taka tsantsan. Batun da gwamnatin tarayya ta amince da shi na bayar da biliyan 5 ga kowace jiha, gaskiya bai isa a ce ya zama shine sanadiyar magance matsaloli da 'yan Najeriya a yanzu suke fuskanta ba sakamakon cire wancan tallafin. Wannan shi ya sa muka rubuta takarda ga shi shugaban kasa don tunasar da shi irin halin da 'yan Najeriya suke ciki, kuma da jan hankalinsa na buƙatar ya ci gaba da ɗaukan matakai na gaggawa wanda zai iya sauwaƙe masifu da 'yan Najeriya suke ciki. Mutane suna da fata kyakkyawa akan gwamnatinsa, kuma suna fatan zai iya yin wani abu, domin ana ganin kamar lokacin da yake gwamna a Lagos ya yi wani abin a zo a gani. To amma dai gaskiya a yanzu muna buƙatar wani abu wanda zai nuna cewa 'yan Najeriya sun fara samun sauƙi daga masifin da suke ciki, musamman na talauci da ya shafi abin da za su ci da abin da za su sha da kuma yadda za su yi ɗawainiyar rayuwarsu ta yau da gobe. Rayuwar ta yi tsada, abubuwa sun ta'azzara, farashi na kayayyaki ya ƙaru, mutane da dama ba sa iya siyan abin da suka saba siye, ga kuma masifu na shi kansa, wato matsala ta gurɓacewar darajar naira ɗin wanda ta yi ƙasa, wanda kuma wannan ya zama ya ja wani shi ma wata matsala ce mai zaman kanta, wanda kuɗin baya iya siyan abin da aka saba siye. Wannan shine dalilin da yasa gaskiya muka rubuta musu takarda, kuma takarda ta samu sa hannun shi babban darakta na ita wannan cibiya, Ambassador Ibrahim Waiya, a matsayin na wanda yake shugaban wannan cibiya. Kuma muna fatan shugaban kasa zai kalli wannan kira da kuma jan hankali a madadin 'yan Najeriya.
To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya kawo wa malam talaka mafita, kana ya kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake ciki, yadda zai zama rayuwar malam talaka ta samu sa'ida a kowane fanni.